Babu kasabin rajuli biyadihi wa amalihi biyadihi, wanda muna cikin babin ne ko? To mu je.
حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا عيسى بن يونس عن ثور عن خالد بن معدان عن المقدام رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده.
Wannan hadisin Ibrahim bin Musa ya ɗaga shi zuwa ga babban sahabin nan, wato Miqdamu dan Ma'adi Karib Alkindi, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani bai ci abinci ba da ɗai mafi alkhairi daga a ce mutum ya dinga ci daga abin da wato ya tsururuta da hannunsa. Yawa, abin da mutum ya yi ƙodago, ya ji ko je wata sana'ar, ya je ya amfani da jikinsa ya samo abin da mutum zai ci ya ciyar da iyalansa. To mutum bai ci wani abu ba ko bai ciyar ba fiye da wannan. Kaga wannan alaƙo, wato ana gama mahimmancin yin wani abu na kasabi. Yawa, musamman abin da mutum zai je ya yi ƙodago, ya yi ƙoƙari, ya aiki da jikinsa, yawa, domin ya zo ya samu abin da zai ci.
وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده.
Shi ne ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai annabin Allah annabi Dawud shi ma yana ci ne wato min amali yadihi, daga abin da wato yi aiki da shi da ƙarfinsa, shine da hannunsa. Yawwa, an sani yana wato na sulaku da yake yi, silke da yake yi, kuma ya je ya dinga siyar da shi. Kaga yana amfani da ƙarfin jikinsa ne ya lallan kwasa. Yawwa, daman Ubangiji ya hu wa allan wal hadida, Allah ya hure masa yadda ka san alawa haka yake sarrafa ƙarfi. Yawwa, to haka yake kuma sai ya je ya siyar. Na'am.
حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام بن منبه حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن داود عليه السلام كان لا يأكل إلا من عمل يده.
Wannan hadisin Yahya bin Musa kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa haƙiƙa Annabi Dawud alaihi salam baya cin wani abu sai abin da ya je aiki da hannunsa ya samu wannan abin, to da shi yake ciyar da kansa. Shi yasa kaga hadisin baya ce to wannan shine mafificin ma wato abin da mutum zai ci, abin da ka je kai wahala da guminka ka je ka samu. Shi yasa malamai suka ce to tunda shine ko mafifici, duk abin kuma da yake mafi shine mafifici, to Allah yana keɓantar manzon Allah da wannan. Duk abin da shugaba yi na shugaba ko Allah ya raba shi ga shugaba alaihi salatu wassalam, to wannan abin shine mafifici. Sai suka ce tunda an faɗa haka, an ce mafificin abin da mutum zai ci shine abin da ya je kamar ya aiki da guminsa ya samu. Suka ce to idan ka duba za ga gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam ai jihadi ake yi, wani zubin ta hanyar jihadin nan an yi kuma shikenan jiziyoyi su ta zuwa. Yawa, to suka ce to ai babu ma abu da aka yi da gumi irin wannan, tun da wannan an yi shi ne wajen ɗaukaka addinin Allah baki ɗaya, kuma sai Allah ya halatta wannan abin. Idan kuma ka bi ta wani ɓangaren kuma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ai komai duk abin da ka sani na duniya da lahira mulkin sa ne. Innal arba lillahi wa rasulihi. Lokacin da aka kori, ina jin wato Yahudin Banin Nadir, aka shugaba ya faɗa ice ita ƙasa ga baki ɗayanta ta Allah ce, ta manzan Allah. Yawwa, ƙasa ta Allah ce, ta manzan Allah. Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko abin mulkin ka ne, ala taqdiri, ala sabilil misali, da shugaba zai so wannan abu, wannan abin ya haramta a gare ka, ya dawo gurin sa, saboda duk halitta kamar bayinsa ne. Bawanka kuwa dukiyarsa muzalzala ce. In ka ga dama sai ka ƙwace dukiyar, ka yi daidai, in ka ga dama ka bin masa dukiyarsa. Yawwa, to shine. Na'am.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن أبي عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يختلب أحدكم هزمة على ظهره خير من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنعه.
Wannan hadisin ya bin Bukairin kenan ya daga shi zuwa ga Abu Huraira, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce: la'an ya hata ɗiba ahadukum huzmatan ala zahrihi, yanzu ɗayanku ya ze ya ebo itace kirare a kan bayansa, ka je jeji ka ebo itace, mutum ya ebo nukushe na itace a bayansa ya je ya siyar da shi, khairul lahu min an yas'ala, shi yafi alheri daga ya dinga roƙon mutane, min an yas'ala hadan, daga ya roƙi wani, wannan ya bashi ko ya hana shi. Da a ce ka je ka bijirar da kanka zuwa ga roƙo, to wannan gwanda ka je ka yi kirare ka zo ka dinga siyarwa. Na'am, mu je.
حدثنا يحيى بن موسى حدثنا وكيع حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ أحدكم أحب له. نعم.
Yau ce shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Zubair bin al-Awwam, yake cewa da a ce ɗayanku ya riƙi wata igiyarsa ya je ya ebo kirare ya siyar, khairul lahu min an yas'ala nasa, shi ya fi alheri gare shi daga je dinga roƙon mutane. Yawwa, ka je ka dinga bi, ya zamo sana, wato roƙo ya zama sana'a. Ba a yin haka, roƙo ya zama sana'a. Shi yasa cin wani hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama kaga yake bayanin cewa wanda yake roƙon mutane ce zai zo ya ci yawmal qiyamati wa laysa ala wajhihi muz'at lahamin, zai zo ranar alkiyama gabaki ɗin fuskarsa yayi yage ta ba nama, ma'ana zai zo ranar alkiyama babu wani saurin mutunci a tare da shi, duk ya roƙe mutane. Yawa, a mai da roƙo ya zama shine sana'a. To wannan kaga wannan hadisin abin da ya hana mu kenan. Shi inda mutum zai yi roƙo, akwai inda shari'a ta halatta yin roƙon, wanda Imamu Nisa'i ya fitar da wannan hadisi. Kaga daga ciki akwai mutumin da ya zamo mai arziki ne, yana daga ciki yana da arziki, sai kuma aka samu kuma wata karayar arziki, yawa, komai yayi baya. Ko kuma a'a, mutumin da mutane adalai za su yi shaida wani fa gaskiya fa yana cikin buƙata, wani fa lamari yayi tsamari, ba mamaki ga iyali ga shi ba abin da za a ci. To wannan babu komai dan ya je yayi roƙo, yawa, wannan babu laifi. To amma duk da haka shi ma hadisin Nisa'i ya bayyana in za ka roƙin, wa za ka roƙa. Ya ce wani ya zo ya tambayi shugaba, ya ce: as'al ya Rasulallah, yanzu ya ma'aikin Allah zan yi roƙo? Ya ce: iza kunta sa'ilan labudda fas'al salihina. Idan babu makawa ta kai sai ka yi roƙon, to sai ka duba mutanen kirki sai ka tambaye su, Allah wane dan abu kaza nake so mana saboda ina cikin wani ne mutumin kirki wanda shi kansa in ya hana ka abun kunya ne ma ya je ya faɗa, wanda ka tabbatar zai iya ƙoƙari, zai taimaka ma, ai dan uwanka ne musulmi. Shi musulmi Allah wa ta'awanu, Allah ya ce wa ta'awanu alal birri, ku haɗu ku taimake ke juna. Yau yana cikin hali, ga iyalai, ga rayuwa tana nema ta karye, sai ka haɗu ne mu taimako, sai ka taimaka masa. Yawa, ba kuma an hana yin roƙo daga mutum ya zo kuma shi kenan ka ce kaga mutanen nan masu roƙon nan ba, shi ta ka ce udi sa'ila walau ja ala farasin. Ko kuma wani hadisi yake cewa wato koda wato irin kofatan nan ne na akuya. Yawa, wanda izo ya nema ba shi in dai da hali. Kai kuma sai ka duba ya cancanta ka yi roƙon, amma inda ƙarfin ka ko da wani abu da za ka iya yi na ka toshe wa kanka wannan ƙofa sai ka yi. Yawa, kuma babu hali, kamar yanzu a wani lokaci ne Allah ya kawo mu, ka ga mutum yana da ƙarfin, yana da kishin da zai, amma babu halin, babu jarin, tun da yanzu taimakon ya yi ƙaranci, wani ba yadda zai yi. Shi yasa yanzu ɗin dole ana buƙatar taimakon. In kai kana da halin ba sai an ce ba ni ba. Yawwa, kai ka san ya dace taimaka.
Yawa, kuma yanzu abin ne ba kama, wani za ka san shi shar da shi har da mota ma ko motoci ma, amma buƙata yake nema, tallafi yake nema a rayuwa, rayuwa tana nema ta kare. To Allah sa mu dace. Wato duk dai tsarin rayuwar nan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana yadda za mu, wadda in muka bi ta shikenan za mu zauna cikin salama. Na'am.
باب السهولة والسماحة في الشراء والبيع.
Yace babi kenan wato mustahabbancin wato sauƙaƙawa a cikin ciniki, wasa mahati da kuma yin baiwa, mutum ya zama mai baiwa a cikin siye da siyarwa.
ومن طلب حقا فليطلبه في عفاف.
Da kuma mutum idan zai nemi wani haƙƙinsa, to ya nemi haƙƙin a cikin kamewa, cikin mutunci. Kaga nan wa man talaba haqqan falyatlubhu fi afafin, hadisi ne ma wanda Ibnu Majah ya fitar da shi, wato da Imamu Turmuzi ta hanyar Sayyida Aisha, hadisi marfu'i, cewa wa man talaba haqqan falyatlubhu fi afafin, duk wanda zai nemi wani haƙƙi a gurin wani, bashi kake bin mutum, to ka nema cikin mutuntawa, cikin kamewa, ba cikin tashin hankali ba.
نعم. نعم.
Na'am, to shi ne Imam Bukhari sai babi da shi. Ah, mu je.
حدثنا علي بن عياش حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتبى.
Na wannan hadisin Ali bin Ayyashin kenan, wanda ya daga shi zuwa ga Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Jabir yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ji kan mutumin da samhan, wanda yake mai sauƙaƙawa, iza ba'a wa iza ishtara, idan zai siya da siyarwa, ko idan zai siyar ko idan zai siya, ya zama mai sauƙi, wa izaktaba, da kuma idan yana neman haƙƙinsa. Ana son mutum mai sauƙaƙawa, kada ya zamo wato in za ka sai abin mutum don kaga yana cikin buƙata sai ka rugurguza masa abin tukunna. Wani ma ya zo ya ce ma ga ya fito gaskiya, ga abin da na siya abin, ina so ne je dan samu ko dan wani abu dora min ci abinci, kai kuma kai ta ƙasa da shi, sai ka rugurguza mar hajar tasa kuwa tukunna. Wani za a gani kawai da ya siyan ma dai ba yadda zai. Kada kai haka. Shi ma kuma kada ya tsananta shi mai siyarwar. Yawwa, kwastoma ya zo ya tsananta masa, ya hau wuyansa diwa, samhan aka ce, haka manzo Allah ya ce, mai sauƙaƙawa idan zai siyar ko idan zai siya ko kuma idan zai nemi wani haƙƙinsa. Shi yasa 'yan kasuwa da su daɗe su dinga duba, wato su nemi ilimin kasuwanci a sunnar Manzon Allah, yadda manzon Allah ya koyar da kasuwanci ga baki da duk wannan kasuwancin fa da ake na international business da sauransu, duk shugaba ya koyar da shi, duk ya koyar. Yawa, shi kasuwanci ibada ne. Yawa, gashi ne a cikin Turmuzi yana cewa as-sadiqul aminu, yawa, at-tajiru as-saduqu al-aminu, ya ce ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina.
الله.
Shi ɗan kasuwa amintacce wanda yake gaskiya a cikin kasuwancinsa, to yana tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u. Ai ƙororar abin da kake nema kenan, kana tare da shugaba, kana tare da annabawa.
الله.
To duk ɗan kasuwan da yake gaskiya a cikin kasuwancinsa, yake aminci, haka manzo Allah ya faɗa, ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i a cikin hadisin Turmuzi. Na'am, to mu je.
باب من أنذر موسرا.
Shi kuma wannan babi kenan zai bayani akan wato fifikon wanda ya saurarawa wanda yake musiran, wanda yake mawadaci. Mawadaci ne da haƙƙinka a gurinsa. To shi ma ɗin sai ya zo ya ce ma wallahi ana ɗan cikin wani ko kaya ne ba a siyar ba, to shi ma shari'a ta ce shi ma ka saurara masa. A ɗan masa liɗifi, ba dan kaga mawadaci ba ne ka zo ka biyo masa hawan ƙawara sai ka baje shi. A'a. Mu je.
حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا منصور أن ربعي بن حراش.
Zuhairun haddasana Mansurun.
Na'am, haddathahu.
حدثه أن حذيفة رضي الله عنه حدثه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Talaqatul mala'ikatu ruha rajulin.
روح رجل ممن كان قبلكم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga waɗanda suke gabaninku can, al'ummatan da suka wuce, mala'iku sun zo za su karɓi ran wani mutum. Ƙalu, sai su mala'ikun suka ce, an amilta min alkhairi shay'an?
نعم.
Ko shin wannan ka aikata wani abu na alheri ma kuwa?
قال: كنت آمر فتياني أن ينذروا ويتجاوزوا عن الموسر.
Sai ce shi dai bai san yana wani alheri ba. Abin dai da yake yi wani zubin a harkar kasuwancinsa, yana Umar, ya ce ina umartar yarana wato su dinga yin dako kuma suna sauƙaƙawa ga wanda yake mawadaci. In an ga wannan mawadaci ne, sai a sauƙaƙa masa shi ma. Yawwa, shi ma ɗin wani kana ganin sa mawadacin ne, amma kai da baka da shi ɗin, in aka bi haƙiƙa kai ne mawadaci a kansa. To wani za ka same shi irin masalan yanzu wani yana da 'ya'ya sama da 30, ga nauye-nauyen al'umma da suke kansa, ga abubuwa nauye-nauye da wanda sun zama laziman a kansa, dan yana da ɗan jarin miliyan 1, wannan ba kuɗi ba ne. Wani kuma za ka same shi ba nauyi a kansa, daga shi ƙarshen da sai matarsa ƙwaya ɗaya ko kuma sai kansa. To yanzu wannan yana da ɗan abin da bai kan wannan ba, sai ga ya ishe shi, yana rayuwar sai da ta kamata. To ba maki wancan ɗin da ka je mawadaci ɗin, in ka tsananta masa ɗin, a sanadiyar tsananta masa ka rusa wata al'umma baki ɗaya. Dan kana taɓa shi, ƙarshen ta akwai waɗanda sun yi ta'alluki da shi ko har suna kasuwanci a cikin wato ko kamfaninsa ko a gurinsa da sauran al'ummatai da yake taimakawa. Kana taɓa shi, ƙarshen ta kuma ka rushe wata al'umma baki ɗaya. To duk wannan akwai hikima cikin shari'a cikin wannan. Na'am. Shi yasa kowa dai yadda ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, kowa dai a kyautata masa kowa. Karka ce dan kaga wannan mai hali ne shi ka tsananta masa. A'a, kowa ke masa adalci. Na'am.
قال: فتجاوزوا عنه.
Yace Shikenan fata zawazu anhu, wato shikenan sai ya ce to kuma ku kawar da kai gabarinsa, ma'ana ku masa rangwame. An ce wannan Ubangiji ne yake faɗa ga su mala'ikun, tunda yana so yana rangwame, to shi ma ku masa rangwame.
وقال أبو مالك الربيعي.
Yace amma Abu Malikin daga Rubi'i dan Hirashi ya ce:
كنت أيسر على الموسر وأنذر المؤسر.
A shi nasa ruwaya ba, yawa, tun da Rubi'i bin Hirashin shine wato ya karɓo hadisin daga Huzaifatu. Yawa, to wani ɓangaren ya ce abin da ya ce na kasance ina sauƙaƙawa ga wanda yake mawadaci, shi kuma wanda yake talaka ban shi da shi, shi ma kuma shi kuma ina masa dako. In ina inda wani haƙi ina ɗan saurara masa har ya samu lokacin da zai zo ya kawo. Yawwa, shi kuma mawadaci ina sauƙaƙa masa, don wani mawadacin sai ka sauƙaƙa masa shi ma zai samu damar sauƙaƙa wa al'umma. Na'am. Wa tabahu Shu'batu an Abdul Malik.
عن عبد الملك الربيعي.
Yawwa, mutaba'a ce nan ya kawo. Wa qala
قال أبو عوانة عن عبد الملك الربيعي: أنذر الموسر.
Ta wannan hanya kuma ta shi Rubi'i ɗin da yake cewa unzurul musira, wanda yake mawadaci ina dan saurara masa.
وأتجاوز عن المعسر.
Shi kuma wanda yake talaka ne ina kawar da kai gabarinsa.
نعم. وقال نعيم بن أبي هند الربيعي.
Na'am. Shi kuma ta ɓangaren Nu'aimu bin Abi Hindin daga Rubi'i ɗin nan dai.
فأقبل من الموسر.
Shi kuma ya ce lafazin hadisin yadda yake, ina karɓa daga wanda yake in mawadaci ya zo ya kawo min wani uzurinsa ina karɓa.
وأتجاوز عن الموسر.
Wa atajawazu anil mu'siri, shi kuma wanda yake bashi da shi talaka, shi kuma wato ina kawar da kai gabarinsa, ma'ana ina masa dako.
باب من أنذر معسرا.
Wato shi kuma wato shi sauƙaƙawar ko kuma yin musamaha ga tausasawar ga shi mawadaci ga kuma wanda yake ba mawadaci ba, duk yana tafiya ne akan yadda al'adar waje take.
حدثنا
Yawwa, wannan kuma dole sai a koma kan urfi a ga me iya wannan yake, ya ne kuma wanda shi kuma abin da in ya zo da shi, shi musir ɗin da shi musir ɗin ba su zo da wasa ba. Duk shari'a tana duba wannan. Yawwa, to mu je.
باب من أنذر مؤسرا.
To nan kuma babi kenan wanda shi kuma fifikon wanda ya ɗan saurara wanda yake talaka bashi da shi, talaka ne kada akwai haƙƙin ka, kana bin su wani haƙƙi, a ɗan saurara masa, ya fifikon wannan yake.
حدثنا هشام بن عمار حدثنا يحيى بن حمزة حدثنا الزبيدي عن الزهري عن عبد الله عن عبيد الله بن عبد الله أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان تاجر يزابن الناس، فإذا رأى مؤسرا قال لفتيانه: تجاوزوا عنه لعل الله أن يتجاوز عنا، فتجاوز الله عنه.
Wannan hadisin Hisham bin Ammarin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira ta hanyar Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, ɗaya daga cikin alfuqaha sab'a, wannan manya-manyan malaman nan guda bakwai na Madina. Yawwa, wani shi kuma ya karɓa daga Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai wani attajiri ɗan kasuwa, to yana yin ma'amala ta bashi da mutane. Idan ya ga mu'siran, wanda yake talaka, sai ce wa yaransa: tajawazu anhu, eh, wannan ku dan kawar da kai gabarinsa, ku sauƙaƙa masa, la'allallaha an ya tajawaza anna, mu ma mu yiwa mu ma Allah ya mana rangwame, mu ma Allah ya kawar da kai gabarinmu. Wa tajawaza Allah anhu, sai Allah ku shi ma ya masa rangwame din. Yawa, to shi yasa in duk abin da kake gani ya zama yadda da ya kawo hadisin baya, samham iza ba'a wa iza ishtara wa iza iktaba, mai sauƙi in zaka siyar, mai sauƙaƙawa da kuma in zaka siya, da kuma in zaka nemi haƙƙinka, komai a neme cikin sauƙi, cikin sauƙi. Na'am.
باب إذا بين البيعان ولم يكتما ونصحا.
Hada babun. To idan kuma su masu cinikayya ƙwaya biyu, da mai siye da siyarwa, wato idan suka bayyanar da aibin ita haja, ba su walam yaktuma, ba su ɓoye wani aibi ba, kuma suka yi nasiha a cikin kasuwancin nasu, to ya fifikon wannan yake? Asan shi sallallahu alaihi wasallam, wato komai ba a kyalin ba sai da aka nuna mana yadda zamu. Shi yasa hadisin da Turmuzi ya fitar na Salman al-Farisi, kaga yake cewa wani Salmanu yake cewa: "Qad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-qira'ata." Yace komai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyanar da shi, ya koya wa al'umma yadda za su. Yace har dada da idan ka shiga ban ɗaki za ka yi biyan buƙata, wani irin tsuguno za ka yi, sai da shari'a ta nuna ma ga irin tsugunan da za ka yi wanda zai fi dacewa da lafiyarka. Dada da cin abinci, shugaba sai da ya bayyana mana ya za ka ci abinci don ka kufuta da lafiyarka. Komai da ka sani. Yawa, to dubu nan da ya babi ne na ciniki. Yawa, amma duk sharu ya yi bayanin yadda za a yi ma'amala ta cinikayya a nan wajen. Komai an bayyana. Yawa, shi yasa yanzu irin masu wanda a zamanance mutum zai je jami'a ya karanci abin da ya shafi sha'anin business ko sha'anin economics ko sauransu ko irin sha'anin commerce ɗin nan, duk in ka tattara su gabaki ɗinsu abubuwa ne a cikin musulunci wallahi. Duk koyarwa Alƙur'ani ce, koyarwar sunnar Manzon Allah ce. Su kuma sun ɗauka an gyara abin an fito da shi, kai kuma in ka ɗauka sai ka ɗauka wannan wani abu ne ai na duniya. A abin duk a musulunci yake, duk wannan ka'idar cinikin. Mu je, duk zai bayani nan a baya. Na'am.
ويذكر عن الأداء بن خالد قال
Yace ana ambatawa daga Adda'u dan Khalidu. Shi Adda'u dan Khalidu sahabi ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya musulunta bayan Hunainu. Na'am.
قال: كتب للنبي صلى الله عليه وسلم: هذا ما اشترى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأداء بن الخالد.
Yace Yace shi Adda'u yake cewa wato shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rubuta mun cewa wannan shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya siya Daga Addawu dan Khalid. Kaga nan kamar receipt kenan. Ka je ka sai abu a rubuta ma receipt, shine abin da ya kawo a nan kenan.
الله.
Kai nan sai ka ɗauka receipt Turawa ne suka kawo, ina tun kansu.
لا إله.
Musulunci ya nuna mana in an yi ciniki faktubu. Alqur'ani ya ga mana, ga sunnan manzo Allah ta tabbatar. Shi receipt din na musulunci ne zo ma da shi, a yi ciniki a ba da invoice ko a ba da receipt, duk manzon Allah ne zo da wannan. Gashi dai abin da ya faɗa.
بيع المسلم للمسلمة.
Ya ce shi wannan shine cinikin musulmi da musulmi.
لا داء.
Ya ce babu wato lada'a, ma'ana babu cutarwa a ciki shi cinikin, ma'ana babu ɓoye wani aibi, aibin ne na zahiri ko kwa na baɗini a ɓoye.
ولا خبثة. ولا خبثة.
Ya ce wala husata, haka nan babu shi ma kamar wani abu na haram a cikin ita wannan salala.
نعم.
In bawa ne, kamar babu wata illa a tare da shi, ko na sha'anin zai iya guduwa, ko wani fajircewa, ko kuma in marce a ce ko mai alfasha ce, duk babu wannan.
نعم. ولا قائلة.
Wala ga'inata, babu halaka a ciki.
نعم.
Wa qala Qatadatu, amma Malam Qatadatu ya ce abin da ake cewa ga'ilatu shine az-zina was-sariqatu wal ibaqu.
وقال قتادة. القائلة الزنا والسرقة والإباق.
Ma'ana a cikin wannan bawan babu wani abu na halaka a tare da shi, kamar alfasha, ita baiwa ba mai alfasha bace, ko kuma sariqatu ko ibaqu ko gudajjen bawa ne, duk babu wannan. Ma'ana ya nuna shi ka'idar ciniki na musulunci, kai da za ka siyar dole ne, kamar da mai risala ya faɗa, in dai ka san da wani aibi a cikin wannan hajar da za ka siyar, to ka bayyana wa kwastoma, shi ne gaskiya. Eh, gashi nan wannan zai kamar yadda za ga malamai suna ba mu bayani, kamar likafani ne, kamar farin yadi ne ko fulin kana siyarwa, to sai kuma raguwar likafani ne, to sai kai bayani, suka ce wannan ai raguwar likafani ne, amma ka faɗi gaskiya. Yawwa, ko kuma a littafi ne, a gaskiya dai wannan littafin kakka gan shi kamar sabo, a ba sabo ba ne, ya fi shekara 30 a gida, a jiya da ya samu. Ko kuma kaza, in dai ka san dai da wani aibi a jikin wannan hadar, to ka bayyanar da ita, shine ka'idar ciniki. Shi ma kuma wanda zai siya din, in ya zo zai ba da kuɗin, kada ya zo zai bayar kuɗi ne da yawa, sai ya ɗauko ta yagaggiya sai sa ta tsakiya, sai ya rufe wadda an gani za a yi raddinta, sai ya bayar, ya ta irga bai sani ba a shigar da ita wannan jabin ko wata yagaggiyar. A'a, kai ma nan ka ɓoye aibi, akwai matsala a wannan cinikin.
يا سلام.
Yawwa, musulunci bai a'a, sai ka ɗauko inda ka fito da ita fili ya gani, in zai karɓa ya karɓa, in ba zai karɓa ba kada ya karɓa, shine gaskiya. Shi ciniki la barara wa la dirara, babu cutar, babu cuta, babu cutarwa. Na'am, to mu je.
وقيل لإبراهيم.
Yace aka faɗa ga Ibrahim Nakha'i.
إن بأر النحاسين يسمي آري خراسان وسجستان.
Yace aka ce da shi shashin wanda suke dillalai su ne na khasina, suna ambatar, sai su ce ariya Khurasana, ariya kamar turke kenan wanda ake ɗora dabbobi, wannan ai turken Khurasana ne, wannan turken Sajistan ne, suna can gabacin Iran ko wayannan gurare, sai su dinga faɗar haka.
نعم. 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 فيقول جاء أمس من خراسان.
Sai ya ce ai wannan hajar da ka gani jiya jiyan nan ta zo daga Khurasana.
جاء اليوم من سجستان.
Wannan kuma ai jiya jiyan nan ta zo daga Sajistan. Fakare hau ai sai ya ki wannan ƙi mai tsanani, ya ce kar a haka.
فكرهه كراهة شديدة.
Matsalan kamar yanzu waya ce, ai wannan jiya jiyan nan ta zo daga Indiya, ba ma ƙirar China ba, ai ta Indiya ce. Saboda a ƙa'ida yanzu nan daga an ga abu an ce daga waje yake, kawai ka yarda da wannan abin mai kyau ne. Ai ka ga wannan motar jiya jiyan nan aka ɗoro ta a ruwa ta zo daga America, saboda ka zo in siyar ma. Sai ya ƙi wannan abin. Ba mamaki tana da wani aibi a ciki da aka ɓoye, dan daga can ta zo za ta iya zuwa da wata illa. To sai Ibrahim na yi ya ƙi wannan, ya ce a'a, a bincike ta, inda wata illa a ciki a faɗa.
Shine gaskiya. To su sai su ɓoye, sai a ce ai wannan ta zo daga ƙasa kaza, wannan ai wannan abin motar daga ƙasa kaza take. Kai kuma da ka ji an ce ƙasa kaza, kawai ka tabbatar mai kyau ne abin nan, babu matsala a ciki. To sai Ibrahim na iya ki haka. Na'am.
نعم. وقال عقبة بن عامر: لا يحل لامرئ يبيع سلعة يعلم أن بها داء إلا أخبره.
Yace Uqbatu dan Amir, yawwa, kaga yana daga cikin wato sahabbai na shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi Uqba ɗin nan. Kuma abin da ya kawo ɗin nan hadisi ne Ibn Majah ya fitar da ma'anarsa. Yake cewa bi kamata ga mutum, baya halatta ga mutum ya siyar da wata haja ya san cewa akwai wata illa a cikin hajar nan face ya bawa shi wanda zai siya labari. Yawwa, ka zo za ku yi ciniki, ka san akwai wata illa a cikin hajar nan, to bayyana masa. Yawwa, wannan abu kaza ne, amma gaskiya yana da illa. Kar ka ga an sa made in China, gaskiya ba daga China yake ba. Ni dai abin da na sani a ilimi na shine gaskiya. Haka ka'idar kasuwanci na musulunci yake. Kuma da duk za a tafi a cikin wannan din, kuma sai ga lamari ya tafi. Yawwa, to amma duk ba haka muke ba mafi aksari. Akwai dai masu gaskiyar, akwai wanda za ga yanzu zai ga ma ko kayi ko kakka yi, shikenan. Na'am.
حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن قتادة عن صالح أبي الخليل عن عبد الله بن الحارث رفعه إلى حكيم بن حزام رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا.
Ya ce wannan hadisin Suleiman bin Harbin kenan ya daga hadisin zuwa ga Hakimu dan Hizamu, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce su masu ciniki, tunda ana samun ciniki ne tsakanin mutum biyu, da wannan ɓangare da shi bayu da mushtari, da mai siye da mai siyarwa, ya ce bil khiyar, suna da zaɓi, malam ya tafarraqa, muddin dai ba su rabu ba. Au qala hatta ya tafarraqa, ko kuma ya ce har sun rabu, in dai suna zaune a wajen da suke cinikin, to suna da zaɓi.
أو قال حتى يتفرقا.
Wannan shine abin da ake cewa khiyarul majalisi. Yawa, wanda jamhurin malamai kamar Shafi'awa da su Hanabila sun tafi akan doron zahirin wannan nassin. Idan ku zauna tsakanin mutum kuka yi ciniki, muddin kuna nan ba ku rabu ba, to kowanne yana da damar da zai ce kaga cinikin nan na fasa, in dai ba su rabu ba. To amma shi a gurin Malikawa da gurin Hanafiya, su kuma akwai duban da suke wa shi hadisin. Su a gurinsu ma'ana wato in dai kun haɗu kun ƙulla ciniki, ka ce na siyar, na siya, abu ya ƙullu, to wannan babu zancen kuma a zo a yi wani ya ce yana da zaɓin da zai ce ba haka ba. Yawwa, sai dai in kafin ya zama cinikin an ƙulla shi ne. To amma nan zai masa babi daban a gaba kaɗan, shi wannan hiyarul majalisa ɗin mun zo duk ma tattauna a kansa. Fa in sadaka, idan suka yi gaskiya wa bayyana, suka bayyana da abin da yake cikin hajar, ba su ɓoye wani abu ba, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya musu albarka a cikin cinikin nasu.
فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما.
Duk abin da ake nema a cikin cinikayya, albarka. Sai Allah ya baka tarin dukiyar, in Allah ya zara albarka ba za ka ji daɗin dukiyar ba, ƙarshen ta ma ya zama baka amfane ta ba. Sai yana daga cikin rashin albarkar dukiya, kai baka ci ba, wani bai ci ba, ka zama mai gadi. Shikenan ka tafi, in ka mutu ƙarshen ta ma wasu kafarai ne za su zo su faɗo kan dukiyar, ko kuma wanda aka bawa dukiyar su je su yi ta saba wa Allah da ita. Kaga dukiya ba ta yi albarka ba. Yawa, ita kuma dukiya aba ce mai daraja, aba ce mai daraja. Allah ba mu mai albarka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawa, to amma in aka yi gaskiya a cikinta, to shikenan sai Ubangiji sai ya sanya mata albarka, ta amfane ka, ta amfani al'umman musulmi, ta amfani musulunci, har bayan ka koma ga Allah ya zama alherin wannan dukiyar yana binka. Kaga dukiya ta yi albarka kenan.
وإن كتما وكذبا مهقت بركة بيعهما.
Yace wa in katama wa kadhaba, Idan suka ɓoye aibi da mai sayar mai siyarwa, yawa, kuma suka yi ƙarya a cikin kasuwancin nasu, to sai a shafe albarkar cinikin nasu. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama. Ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ci lamarinmu. Makaranta Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu zama lafiya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم اهلك اعداء الدين، اللهم دمر اعداء الدين، اللهم اهلك من كان في هلاك راحة المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الدار العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم، وتفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. آمين. الحمد لله.